Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa na marubuciya Binta Umar Abbale, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ummi tana kwance ƙasan ledar ɗakin tana juyi, abin duniya duk ya biya dame ta. Ta yi kuka gami da dana sani da nadamar abin da ta aikata. Gaba ɗaya dangi sun juya mata baya, duk labarin abin da ta aikata ya watsu a family ɗinsu. Dangin babanta, yanzu ita da antinta sun zama abin kwatance a cikin jama'a. Sai a yi taro sau nawa Anti Jamila bata je ba, saboda gudun mugun kallon da mutane ke yi mata. Suna ganin kamar ita ce ta lalata rayuwar yarinyarta. Tunda gaskiya maganar mahaifin Ummi mutum ne mai tsaurin gaske. Gaba ɗaya 'ya'yansa kintsatsu ne. Ummi ce kawai ta fita zakka a cikinsu. Miƙewa ta zaune ta buɗe rigar jikinta. Cikin jikinta take kallo ya ɗan soma tashi. Yanzu watansa kusan 5 da wani abu. Kuma duk wata hidima ta cikin Profesa ke yi. Duk wata yake turo musu kuɗin abinci da abin buƙata. Ummi da Anti Jamila da shi kansa mahaifin nata fargabarsa a haihu. Shin a tsakanin Hafiz da Huzaifa wa za su nuna su ce shine uban ɗa ko 'yar? A shari'ance dole Hafiz ya karɓa, don shi musulunci ya bawa damar hakan. Amma kuma idan ɗan ko 'yar ba su yi kama da shi ba, dole tilas kowa ya shaida ba shine ubansa ba. Wannan fargabar da tashin hankali shi Ummi kaɗai take tunawa, ya sa ta yi ta kuka tana istighfari. Mu koma lamarin Gaje da mai shanu. Gaje ce zaune a tsakar gidan wani ƙaramin gida mara girma, ta zabga tagumi, abin duniya ya taru ya yi mata yawa. Ga ciwo da ya ci ƙarfinta, ga wata uwar yunwa da take sassakar cikinta. Mai shanu ya shigo gidan kafaɗarsa rataye da wani baƙin buhu, ya ajiye a gefe a jigace. Ya je ya samu gefen tabarma ya zauna yana nishi. A sanyaye ta ce, "Malam, yau ma baka samo mana abin da za mu ci ba kenan?" Ya sharce gumin goshinsa ya ce, "Kin gani yanzu na je rijiyar lada domin na yi tsince-tsince, sai na ga wata mata zogalanta ya lalace ta zubar, shine na kwaso, ko za ki gyara mana shi. Na siyo kuli-kuli sai ki kwaɗanta mana mu ci, zuwa dare mu ga abin da Allah zai yi." Da sauri ta miƙe tana zazzage buhun ledar da zogalen yake a kulle. Ta faɗo ta ɗauka ta kwance, ta ga zogalen sai yauƙi yake dan har ya fara tsutsa. Haka ta sa ruwan zafi ta wanke tsaf ta gyara ta kwaɗanta musu a langa. Ya je ya siyo musu kulikulin ya kawo ta zuba a kai ta haɗa ta ajiye. Gyara zama ya yi yana haɗiyar yawo. Gaje ta tallafe haɓar ta murya na rawa. Ta ce, "Malam, ina zan ga Asiyatu na roƙe ta gafara? Na zalunce ta, na zalunci kaina, kai ma na zalunce ka. Dan Allah malam ka yafe min, na raba ka da ‘yarka, na gane yanzu duniya ba a bar yarda ba ce. Ina kishi da Mariya da ranta, bayan ta mutu na dawo kishi da ‘yarta. Yanzu na gane cewar haƙƙinsu ne yake bi na. Ta yanda gashi nan Allah ya jarabce ni da cuta, yau da lafiya gobe babu. Ga yunwa da fatara da talauci da ya mana katutu. Tabbas shiga haƙƙin wani ba shi da kyau, don tun a duniya Allah yake maka sakayya." Mai shanu ya goge hawayen idonsa ya ce, "Gaje, ba ke kaɗai ba, ni kaina kullum da tunanin Asiya nake kwana nake tashi. Dole ni ma duk sanda na ganta na nemi gafararta, saboda na zalunce ta a matsayina na ubanta. Ban cancanci na wofintar da ita ba, na dinga biye miki muna musguna mata. Tabbas hakinta kaɗai ya isa ya hana mu kwanciyar hankali." Gaje kuka wiwi tana tura zogalen a bakinta. Zogale mai cike da fararen tsutsotsi haka suka dinga ci suna share hawaye da tunanin ina za su ga Asiya. Baba Tunde ya warware sosai, ya samu lafiya don har ya koma gurin aikinsa da ke Lagos. Ita kuwa Madan Simi tunda ta samu labarin alwashin Baba Tunde da ya ɗauka a kanta, sai ta tattara kayanta ta gudu garinsu, don saboda ta san inda ta zauna Baba Tunde ɗaure ta zai yi, kuma in ya ɗaure ta ba ta da kuɗin da za ta ƙwaci kanta. Kuma gashi dama cikin tashar da take a zaune ba ta da kyakkyawar alaƙa tsakaninta da mutane. Wannan dalilin ya sanya ta gudu ba tare da kowa ya farga ba. Alhaji Bawa mai kalwa abin da har yanzu al'amarinsa sai dai addu'a. Yau da lafiya gobe babu lafiya. Gashi ya sake tsufa duk ya rame, dan yanzu ma ba sosai yake fitowa waje ba. Kullum yana gida cikin ɗakinsa. Idan abin ya tashi haka zai ta ɗure-ɗuren ashar.
Har bacci ya ɗauke shi, idan wani lokacin ma idan baccin ya ɗauke shi sai ya kwana ya yini yana yi. Wannan damar 'ya'yansa suka samu suke shiga ɗakin suna kwashe masa takardun filayensa da na gonakinsa. Babu wanda ya sani a cikin matansa. Alhaji Bawa duk sanda ya irin wannan bacci yakan tashi da ihu, sai an rirriƙe shi an yi masa addu'a tukunna ake samun lafiya. Al'amarin da ya janyo cece-kuce a garin, wasu na ganin Asiya ce silar haukacewarsa, wasu kuwa ganin babu laifinta, kawai abin da ya shuka ne ya soma girba. Dama Hausawa na cewa ramin ƙarya ƙurarre ne. Wani al'amarin baya fara bibiyar ka har sai girma ya zo maka. Na haka mu guji cutar da 'yan uwanmu musulmai, mu guji cuta da ha'inci, zamba cikin aminci da saɓawa dokokin Ubangiji. Haka mai yinsa yake ƙarewa a ƙarshen rayuwarsa. Hafiz kuwa washe gari wucewa Lagos ya bayan ya gama firgita Asiya kan idan bata yanke wa kanta hukunci da wuri ba, to babu makawa aure zai yi, dan shi ba waliyi ba ne. Wannan maganar ta sa ta ɗaga mata hankali sosai, ta dinga tunanin yadda za a yi ta tunkari Profesa ɗin da maganar tana so ta bi Hafiz zuwa gurin aikinsa. Momi ta shiga ɗakin ta same ta ta zabga tagumi. Ta ce, ina fata dai kina shiga ruwan ɗumi, don na ce miki ki dinga shiga ko? Cikin jin nauyi ta ce, i Momi. Ta ce, to yana da kyau da ki nema kanki mafita, don kin ji dai da bakinsa yana faɗa miki. Ni ma kuma na san halinsa ba shi da haƙuri. Shawarar da zan baki shine ki samu daɗin ku ki faɗa masa abin da ke da akwai. Na san idan ya ji haka daga bakinki zai amince, dole ya janye ƙudurinsa a kanku. Ni ba zan hana Hafiz ya yi aure ba saboda ba zan so ya koma rayuwar baya ba. Yanzu duk komai yana hannunki, ke ma ki yi naki ƙoƙarin akan matsalar ku. Ta ce, Momi, karatu na fa? Momi ta ce, duk mai sauƙi ne, na san zai sama miki gurbin karatu a can Legas ɗin. Sai ki ci gaba da makarantarki. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, to Momi, insha Allah idan an jima daɗi ya shigo zan je na same shi. Momi da kama hanyar fita tana faɗin, to shikenan, Allah ya sa ya amince. Da yamma Profesa ya dawo kamar yadda ya saba, ya hau sama ya canza kaya ya sauko da jallabiya a jikinsa. Yana zama kan kujera kira ya shigo wayarsa. Ko da ya duba sai ya ga sabuwar namba ce. Abinka da mai jama'a ya ɗaga a nutse da sallama a bakinsa. Muryar shahararren malamin nan ya ji wanda yake wa'azi duk ranar Juma'a a tashar Freedom Radio. Ya ji ya amsa sallamar cike da mamaki. Profesa ya ce, kamar muryar malam na ji a kunne na. Malam ya ce, ini ne Alhaji Ali. Dan Allah ina neman alfarma ka zo zaure na a duk lokacin da ka samu dama. Dan akwai abin da za mu tattauna da kai. Profesa ya ce, insha Allah malam, zan shigo yau bayan sallar isha'i. Malam ya ce, to masha Allah, sai Allah ya kawo ka. Profesa ya ce, insha Allah. Sallama suka yi da juna, Profesa ya ajiye waya a gefensa. Yana tunani da nazarin neman malamin neman me yake mishi. Gabansa ne ya faɗi saboda ya soma zargin wani abu. Asiya ce ta zauna a kusa da shi jikinta a sanye ta ce, Daji, dan Allah ina so na yi magana da kai. Ya gyara zamansa yana kallon ta ya ce, ina sauraron ki. Ta ce, Daɗi dama. Shiru ta ta kasa ƙarasa maganar. Ya ce, Asiya, dama me? Ta ce, dama haƙuri nake so na baka kan abin da ya haifi, sai don Allah ka yafe masa kuma ka janye ƙudurin da kai akan cewa ya sake ni. Profesa ya shiga binta da kallon mamaki ya ce, Asiya, Hafiz ya zo ya zuga ki ko? Girgiza kanta ta ƙwalla na taruwa a idonta. Ya ce, haka ne mana, ya zuga ki ki zo ki yi min rashin kunya. Saboda haka ki tashi ki bani guri. Ya faɗa ransa a ɓace. Da sauri ta miƙe daga gurin tana goge hawaye ta hau sama. Momi ta zo ta zauna kusa da shi, ita ma fuska babu walwala. Ta ce, wallahi kana shiga haƙƙin yaran nan saboda kawai son zuciyarka. Ya kalle ta yana mamakin maganar ta ya ce, ke ma rashin kunyar zaki yi min ne? Ta ce, babu maganar rashin kunya a nan. Haba, ni ban taɓa ganin mutum irin ka ba wallahi. Wai baka da abokin faɗa da gaba sai ɗanka na cikinka? Ba fa shi kaɗai ne mai laifi kan faruwar wannan al'amarin ba, har da kai. Idan an zauna an yi magana ta gaskiya za a gane kai ne mai babban laifi a wannan lamarin. Dan me lokacin da ya buƙaci ka yi masa aure ba ka yi masa ba? Yanzu abu ya faru ka ɗauki laifi ka ɗora masa? Shin yanzu me amfanin hana shi matarsa da kai? Rai a tsananin ɓace ya ce, Rahima, tashi ki bani guri. Dama ai ba sai kin faɗa min ba. Tuntuni na fahimci bakin ku ɗaya. Dan ina ganin kumbiya kumbiyar da kuke a gidan ba kwa saka ni a ciki. A cikin sabgar ku. Asiya dai ni ne na ra'ayin ya Na aura masa ita. Don haka sai na ga dama zan bashi ita. Idan yana so ya nuna min yana da buƙatar ta, ya zo ya same ni gaba da gaba ya faɗa min. Ya daina turo ku kuna yi min maganar banza. Momi ta bar gurin ranta ɓace, ita kam Allah ya haɗa ta da murɗaɗɗen mutum wanda babu wanda yake iya masa sai Allah. Asiya kwanciya ta yi a kan gado tana tunanin gaskiya idan Profesa je zai raba ta da mijinta ya zalunce ta. Don wani irin so take masa a yanzu, musamman da suka zama abu ɗaya ita da shi. Tana ganin ko kawai ta bi shawarar Hafiz ɗin kan cewa duk sanda ya sake zuwa ta bi shi idan zai koma Legas ɗin, ko da ba da sanin Profesa ɗin ba ne. Tabbas wannan shine mafita a gare ta. Don ta ga tabbas da gaske Profesa ɗin yake zai iya kashe mata aure don kawai yana gadara shi ya ɗaura masa auren. Tana tsaka da wannan tunanin kiran wayarsa ya shigo wayarta. A sanye ta ɗauka ta yi sallama kai tsaye ce, ya kuka yi da daɗi ɗin? Shiru ta tana fargabar faɗa masa. Ya ce, Asiya, kina ji na ina magana ko? Murya na rawa ta ce, cewa yi na tashi na bashi guri bayan na gama mashi bayani. Hafiz ya jijjiga kafarsa ya ce, to shikenan, ke kin amince da tsarinsa ko? Da sauri ta girgiza kanta ta ce, ni ma ba na so ya raba mana auren don gaskiya zuciyata ta fara son ka. Murmushi ya ce, abin da ya sa fa daɗi yake wannan abun saboda tun farko kin nuna ƙiyayya ta a fili ne. Ke ce kika ba shi goyon baya, shi yasa ya kasa fahimtar ki a yanzu. Saboda haka gaba ɗayan ku da ke da shi na san zaman da zan yi da ku, kuma zan nemi mafita insha Allahu, ke kuma ki ta zama a gidan. Kashe wayar ya jefar da ita kan tebur ɗin gabansa, sai fesar da wani wuci yake daga bakinsa. Kuka ne kawai bata yi ba jin yanda yake faɗa mata duk maganar da ta zo bakinsa. Gaskiya namiji halinsa sai a bar shi. Wato yanzu tunda baya buƙatar ta ba zai rarrashe ta ba, sai baƙar magana. Jiya kuwa kamar zai yi mata sujada saboda kulawa. Magana ma a sanyaye yake mata. Amma yanzu saboda ya samu biyan buƙatarsa shine har yake cewa zai yi mata kishiya. Wayar tasa ta sake kira sai da ta kusa katsewa tukunna ya ɗauka da faɗin, ya aka yi? Ta ce, ai dole ka ce ya aka yi saboda baka neman biyan buƙata a gurina. Wallahi yaya Hafiz, ka ji tsoron Allah ka kuma dinga abu domin sa. Wato saboda ka samu abin da kake so a gurina shine har ka samu damar farfaɗa min duk maganar da ta zo bakinka, har kana cewa za ka yi aure ko? To ka je ka yi. Ina ruwana? Ai ba a kaina za ta zauna ballantana na damu. Ya ce, kin ga malama, ni aiki ne a gabana, kin kira ni kina wata magana. Ni kaɗai nake buƙata, ni kaɗai nake da buƙata a yanzu tunda kin kasa shawo kan matsalar ki. Ai dole na nema wa kaina mafita. Saboda haka za ku kwana biyu ba ku ga ƙafata ba, dan na gaji da irin kallon da daɗi ke mun. Murya na rawa ta ce, don Allah ka tsaya mu yi magana ta fahimta. Wallahi ba laifina ba ne saboda ka san dai ba zan yi wa daɗi rashin kunya ba, amma na amince idan ka zo zan bi ka mu tafi tare. Ajiyar zuciya soke ya ce, to haka nake so ki ce. Kin ga kin taimake ni kin taimaki kanki, saboda ke ma na san dole kina buƙata ta a kusa da ke. Shiru ce tana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, zan kashe waya yanzu, idan na tashi a aiki zan kira ki. Ta ce, to shikenan, Allah ya taimaka. Ya amsa da amin yana ƙoƙarin kashe wayar. Profesa ne da malam. Profesa kansa a ƙasa yana sauraron bayanin malam ɗin da yake masa. Ya ɗauko kansa a nutse yana kallon malam ɗin. Ya ce, tabbas yanzu na gane kurakuran da na yi. Babu shakka kamar yadda ka faɗa haka ne, ni ne musabbabin faruwan wannan matsalar. Duk da komai yana tafiya kan kaddara ne, to tabbas da na yi wa yaron aure a lokacin da ya buƙata, to da ina da ganin ba zai biye wa shawarar abokansa ba. Rashin addu'a da kuma son zuciya suka sake tasiri a kan lamarin. Ni a ganina kamar tsawa da hargagi shine zai sanya yaro na ya nutsu ya yi hankali kamar yadda nake buƙata. Ashe ba haka ba ne, addu'a da janyo yaro a jiki ita ke sanyawa yaron ka ya taso da tarbiyya da kuma tausayi da jin kai. Gaskiya na yi nadamar wannan abin da na yi, kuma ina so hakan ya zama izina ga mutane masu irin aƙidata da kuma ra'ayina. A duk sanda ɗanka ya buƙaci aure, matuƙar ya kai munzali, idan kana da iko ka yi masa domin samun zaman lafiyarsa da gujewa faɗawa halaka. Insha Allahu zan nemi gafararsa dan na taka muhimmiyar rawa gurin gurɓacewar rayuwarsa. Malam ya ce, alhamdulillah Alhaji, na ji daɗi sosai yadda ka fahimci maganata ka kuma ɗauki shawarwarina. Tabbas Allah ne abin godiya, domin kuwa Shi ya sanya shiriya ta zo wa yaronka da wuri, wanda hakan ya sanya ya so ya same ni da maganar, duk domin a kira ka kai ma a yi maka bayani domin ka gane yadda al'amarin yake. Babu abin da zan ce sai dai na gode wa Allah, don gaskiya na ji daɗi matuƙa da ka gane illar abin da ka aikata. Profesa ya miƙa masa hannu suka yi musabaha da juna, kana ya miƙe yana masa sallama. Malam shi ma ya miƙe ya raka shi har bakin motarsa, wanda Dalha na ganin fitowarsa ya buɗe ƙofar mota. Malam bai koma ba har sai da motar ta bar gurin, kana ya koma zaurensa cike da farin ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.